Wasan kwaikwayo na ɗaya daga cikin hanyoyin isar da saƙo. Taron Tauraron Arewa kowane saƙo yake ɗauke da shi? Menene zaɓinka na aboki ko abokiyar zama? Fari ne ko baƙi, ko gajere ko sanɓalele? Domin kuwa za ku ji nawa a cikin shirin. Ta waɗanne hanyoyi ne ake magance rashin aikin yi a tsakanin matasa? Rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji kenan na wannan mako, wanda ni taku har a kullum Rukayya Naja'it zan gabatar. Ɗan Adam kan yi amfani da hanyoyi da dama wajen isar da saƙo domin ilmantarwa ko kuma faɗakarwa akan wani abu. Wasan kwaikwayo na ɗaya daga cikin hanyoyi na isar da irin waɗannan saƙonni, kamar yadda aka gudanar a wani taro a nan Abuja mai taken Tauraron Arewa. Ko menene saƙon wannan taro? Duba da irin bambance-bambancen ƙabila da addini a tsakanin al'ummar wannan ƙasa, ya sanya wasu fitattun 'yan wasan kwaikwayo da masu haɗin gwiwa suka shirya wani gagarumin taro mai suna Tauraron Arewa. Wannan taro da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja ya samu halartar jama'a daga sassa daban-daban. Wasan kwaikwayon da aka gabatar na dandali na nuna tsarin sarauta, zamantakewa, soyayya mai cike da tsarkakiya da kuma auratayya. Mahalarta wannan taro sun nuna farin cikinsu da darussan da ke ciki.
Na yi farin ciki sosai. The event is so nice. Gaskiya sun yi organizing abin da kyau. Sannan mutanen da suke nan ba ƙananan mutane ba ne, manya ne sosai. Gaskiya I'm happy.
Ya haɗa kanmu gaba ɗaya waje ɗaya, yana nuna mana kuma yana sake tuna mana cewa dukanmu ɗaya ne. So wannan taro gaskiya ya yi.
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya is a very welcome program, kuma gaskiya mun ji daɗinsa sosai, kuma gaskiya muna godiya kuma.
'Yan wasan kwaikwayon sun kasance cikin farin cikin isar da wannan saƙon zaman lafiya a tsakanin al'umma.
Iri-irin waɗannan shirye-shirye zai sanya mutane su samu guraren zuwa. Na biyu, labari ne da ya shafi arewacin Najeriya. Kin ga irin mutanen da suka kalla, mutane ne daga ƙasashe daban-daban suka kalla. Sun kuma wasu daga cikinsu sun na san sun sha zuwa ko kuma sun taɓa zuwa nan gurin sun kalli wasu wasanni. A kuma Najeriya suke, ba lalle ba ne sun san wannan al'umma ta Bahaushe. Wannan labarin zai gaya musu cin uki ga wasu kuma al'ummar na Najeriya waɗanda ba mu saba ganin su ba. Ga irin labarinsu, ga irin ɗabi'arsu, ga irin al'adarsu, za su iya fahimta. Kin ga an samu wani saƙo.
Saƙo ne akan zamantakewar rayuwa, saƙo ne akan haɗin kai, saƙo ne akan rashin bai kamata zama akan zaman lafiya da juna, saƙo ne kuma a dangane da zamantakewar yanayin rayuwa gabaki ɗaya na al'amuran yau da gobe.
Muna so mu faɗa mana kuma zaman lafiya shine yafi komai da komai. Mu taimaka ma juna.
Idan da akwai zaman lafiya, za mu samu cin gaba. Shine kawai abin da saƙon da yana cikin wannan wasan.
Mbaka, wadda ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka rubuta wannan wasan kwaikwayo, ta ce tana tafa da wasu rubutattun saƙonni na faɗakarwa nan gaba.
Akwai wadda muke rubutawa, kuma da yardan Allah nan da wata 2 zuwa 3 za ku sake dawo nan kuma. Kuma insha Allahu ina sa rai wadda za a yi nan gaba zai fi wannan kyau insha Allahu.
Ko da yake an baiwa wannan taro taken Tauraron Arewa, amma saƙon da ke ciki ya shafi al'umma ne baki ɗaya ba tare da bambancin addini ko ƙabila ba. To muna fatan saƙon da aka isar a wannan taro ya zama hanyar da zai tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umman wannan ƙasa. Kowane mutum yana da irin zaɓin abokin zamansa, yayin da wasu ke son dogo baƙi, wasu ko gajere fari suke so. Daman an ce kowa da irin kiwon da ya karɓe shi, wai maƙwabcin mai akuya ya sai kura. Sai dai mai kallo, menene naka zaɓin? Domin zan gaya muku nawa zaɓin bayan kallon wannan rahoto da Nura Isa ya haɗa mana.
Rayuwa cike take da zaɓi. Dukkan ɗan adam na da 'yancin zaɓin abin da yake so a rayuwarsa. Yayin da muke da 'yancin zaɓi daga abubuwa mabambanta daga jeren giyar abubuwan rayuwa, haka kuma muna da tarnaƙi wajen yin wasu zaɓukan. Alal misali, ɗan adam ba shi da 'yancin zaɓar irin iyayen da yake so ko irin jinsin da ya samu kansa, walau mace ko namiji, ko irin yare ko ƙabila da ya samu kansa da dai sauransu. Sai dai kuma ɗan adam na da 'yancin zaɓar irin abokin zamantakewar da yake so ya yi rayuwar aure da ita ko da shi. Na tambayi mutane da dama akan titunan garin Kaduna kan zaɓin su game da irin abokin da suke buƙata yayin zaman aure.
Wallahi dogo ne fa.
Ka fi son doguwa?
Wallahi.
Saboda?
A na yi guntu mana.
Ni na fi son doguwar mace gaskiya. Don abin da yasa na fi son doguwar mace, saboda doguwar mace za ta ɗan min aiki ta yadda nake buƙata, amma gajeruwar mace gaskiya kuma gashi suna da zafin rai, suna da zuciya, ba su da haƙuri, amma dogaye gaskiya suna da haƙuri. Dan ni ma matan da nake da shi doguwa ce, shi yasa so na fi so.
To ni na fi son maza masu tsawo. Eh, saboda a gidanmu muna da guntuwan mutane sosai. Ni ne mai tsawon gidanmu. Eh, so kaga in na samu namiji mai tsawo, in mun zo haifuwa zan samu yara wanda ba su yi guntu ba ko ba su yi tsawo ba.
Actually, na aura gajere gaskiya. So preferably da gajere nike. So yanzu aka kuma gajeren is okay with me.
Yayin da wasu ke da ra'ayin kyau na surar jiki, wasu kuma sun tafi ga zaɓin tarbiyya wadda ita ce muhimmiyar abin dubawa ga waɗannan yayin neman aure a ra'ayinsu. Ga waɗannan mutane dai, surar ɗan adam a zahiri ba abin dogaro ba ne yayin zaɓin abokin zamantakewar aure.
A wanda mai jiki daidai daidai, ba dai iri siriri daidai, amma da mai kiban nan gaskiya damuwa ne, aiki ma ba za ta iya mu aiki a gida ba, don tana da jikin da sosai na akan samu damuwa gaskiya.
In ka ni cingili kamar ni siririya, na samu mai kiba, ka san yayi daidai kenan, yara yayi kyau.
Wallahi ina son siririyan because maybe because ni ma ban da jikin ba zan jin doka abin da ya sha ƙarfi na ba.
Sai dai kuma duk ma irin zaɓin da mutum ya ba kansa yayin zaman aure, sai ya shirya ma ɗaukar sakamakon wannan zaɓin.
Masu kallo, kar in cika ku da yawan barin zance, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗaura.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa a bar alfaharinmu. Duk da ƙarancin rashin aikin yi da ake fama da shi a tsakanin matasa a wannan ƙasa, wasu matasa a halin yanzu sun rungumi ƙananan sana'o'i domin kyautata rayuwarsu. Wannan zai kai mu ga labarin Jamilu Yakubu mai shekaru 27 wanda ya rungumi sana'ar yankan farce kuma ya inganta ta. Habibu Usaini ya zanta da shi, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Matsalar rashin aikin yi da kuma ƙarancin guraben ayyukan yi ya kasance jigo na matsaloli da ake fama da su a wannan ƙasa, wanda hakan ya tilasta gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki na dagewa wajen wayar da kan al'umma tare da samar da tsare-tsare na tattalin arziki da za su taimaka wajen samar da ayyukan yi tare kuma da rage yawan zaman banza a tsakanin matasa. Amma sai dai labarin ya sha bamban ga rayuwar Jamilu Yakubu mai shekaru 27, wanda ya ɗauki sana'ar yankan farce a matsayin sana'ar dogaro da kai.
To ai ka san yau da gobe kowa da irin tunaninsa. Za ka shiga kasuwa, za ka ga abubuwan da ya dace ka sayo ka ƙara akan kayan aiki, sannan kuma kana yin ayyukan mutane na gari suna baka shawara akan ka sayo kaza, ka sa kaza, ka sayo wancan, ka canza wancan domin samun ci gabanka.
Jamilu ya bayyana wannan sana'a ta yankan farce a matsayin sana'a mai muhimmanci a gare shi, domin kuwa tsawon sama da shekaru 12 ita ce hanyar da yake samun abin ɓatarwa.
A rana nakan yi kamar cinikin 5,000, 7,000 haka. A misali, tun da kaga yau da gobe sai Allah. Ta yi wataran akwai aikin da yawa sai a shiga bizin ma da aikin yayi wa, wataran kuma ba aikin ma.
Tsarin yadda ya zamanantar da harkar tashi da kuma yadda ya tsaftace ta ya sanya da yawa daga cikin kwastomominsa suke yabawa da tsarin yadda yake gudanar da sana'ar tasa.
Yankan farcensa daban yake da na kowa. Duba da yadda zaka duba ga yadda ya zamanantar da sana'ar tasa. Gashi dai mutane za su ga kamar ƙaramar sana'a ce, amma yadda ya zamanantar da ita tsakani da Allah, ko kai in ka gani za ka yi sha'awa ka ga cewa yana yi ma wannan aikin. Dan ni yanzu kaga kamar ni yanzu farce na komai tsayin da zai yi, idan dai ba shi ya zo ya gyara min farce ba, gaskiya haƙura nake yi.
Wannan lokaci farko din na fara gan wannan sana'a, kuma zai taimaka wa matasa da yake tasowa yanzu. Wallahi ni da na gan wannan ne farko da na taba gan wannan harkan sana'a, ban taba gan irin sana'a aka ba da ka fito da kuma yana da tsafta.
Sun yaba jajircewa da kuma ƙarfin gwiwa irin ta Jamilu, inda suka yi kira ga sauran matasa a wannan ƙasa da su rungumi sana'a komai ƙanƙantarta, domin kuwa hakan zai taimaka wajen yaƙi da fatara da kuma rashin aikin yi a wannan ƙasa.
Wannan labari na Jamilu Yakubu yana nuna mana cewa komin ƙanƙancin sana'a mutum zai iya kula da kanshi har ma da iyalinshi da shi.
Shekara bayan shekara akwai wasu kayayyakin ado na mata wanda ba kowace mace take iya amfani da su ba, sai wacce da wance domin tsadarsu. Tsakiya na ɗaya daga cikin irin waɗannan kayan ado, amma kowane matsayi tsakiya take da shi a halin yanzu? Wakilinmu Lawal Ahmad Matazu ya zanta da mai sayar da tsakiya a birnin tarayya Abuja, ga kuma yadda zantawarsu ya kasance.
Yanzu kun ga yadda ake sa tsakiya, ake sa zaren tsakiya. Abin hikima ce, duk da akwai rami amma.
Traditional buɗawa ne.
To saboda ba da injin aka huda ba, shi yasa take da wuyar shiga. Fi zuwa suna sayan ta.
Turawa ana zuwa ana siyan shi, kuma ka san yanzu shi tsakiya kafin a same shi yana da wuyan samu saboda da ne ya zamanto abun is available, amma yanzu an ɗauɗɗauke mana ma'adanai da aka yi amfani da shi a da. Yanzu yawancin tsakiya sai dai da mashin.
Ok. Wato irin original ta da.
A original ta da kan gaskiya Ta yi wuya.
Ta yi wuya. Yanzu kamar wannan wadda kake yi abin original ce ta da?
Eh, wannan original ne. Asalin original tsakiya.
To yanzu me ke bambanta ta da ta yanzu ɗin?
Eh, ta yanzu kaga na ɗaya ba za ka sami kwalitinsa haka ba. Wannan ya kaga yana da duhu. Na yanzu kuma yawancin na China ne.
Eh, na gani. To.
Eh, wani chemical ne kawai ake fasawa a niƙa.
Ikon.
Sai ka ga ya zama kamar shi. Amma shi tsakiya naturally, in dai kana son tsakiya sai wajen tsoffinmu.
Ok.
Eh, kuma in kana so ka samu tsakiya mai kyau sai ka je ka samu tsoho mai shekara 100, 150, 200. Kaga kakanninmu kenan wa'inda ba su da rai, wa'inda suka ajiye sai dai tarihi.
Gaskiya.
Dan ai yanzu kan ba za ka samu wanda zai maka irin wannan tsakiya ba, yana da wuya.
Irin wannan ta hannunka?
Eh, yana da wuya. Babu shi.
To.
Duk kawai yanzu in ka gani imitation ne. Sai dai kuma in ka yi tsince shi, ka san shi tsakiya is an agate ne, gemstone ne.
Eh.
Yawancin shi a ruwa, dutsen da yake zama a ruwa wannan.
Eh. Shine Ikon Allah. Yanzu kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Adamawa ne.
Kuma dama kai sana'a kake nan ko a can gida?
Eh, ni wannan sana'an gado ne.
Gado.
Eh, gado, na gada ne.
Ikon Allah. Kusan dama an ce gadon gida a dalagar rago.
Eh, shi yasa muka gani kai, gara kawai mu zanna mu riƙe aikin da hannu biyu so da jikokinmu da 'ya'yanmu in suka taso za su ga tarihin abun da iyayenmu suka bar mana. Amma yanzu ka ga yaran zamani ba abun da suka gani daga waya sai waya.
Sai waya, haka ne.
Eh, to ka gani. Ya kamata su zo su ga practical, not theory only.
Gaskiya ne.
Ga yadda ake ɗebo.
Wato ba da ƙwara-ƙwara ake zuba.
Na.
Biyar biyar ne.
Bakwai bakwai ne ma.
Bakwai bakwai.
To ya kake lissafa su?
Da ido mana.
Da ƴan lilikan da ido.
Baka ji an ce ido ba mudu ba ya san kima.
Sabon kenan. Ai, bakwai bakwai nake zuba.
To. Jama'a, yau dai kun ga wannan saddabarin na da muke gani na beads. Ashe abin wato hikima ce ba ƙarama ba.
Malam Nura yana ta aiki ba.
Yanzu shekara Kano kana wannan aiki sana'a, malam?
Gaskiya aƙalla na kai shekara 5 ina wannan aiki.
Shekara 5.
Shekara 5 ina wannan aiki.
To yanzu kamar wannan riga da kake ɗinka, kamar wannan aikin yanzu, kamar nawa kenan za ka yi shi ake yin shi wannan?
To, ya danganta da irin mai kayan.
Okay.
Akwai yanayin mai kaya wanda zai iya ba da abin da kai ka buƙata, wani kuma zai nemi sauƙi akan abin da ka buƙata. Amma kamar wannan, normally wannan dai ban gama ba, na fara ne ina kan yi. Amma 25,000 ne.
25,000.
Eh.
To ya danganta ga kuma quality ɗin duwatsun da kuke amfani da su?
Yawwa, da akwai wannan ma kuma ana duba kalar dutsen da aka saka da yanayin caji da za a yi mutum.
Ya kai take nema.
Okay.
Ya danganta da irin kalar bead ɗin. Akwai wanda ya fi wannan tsada ko da a kalar bead ɗin ne.
Bature suna can ai.
In ka buƙace shi, to shi ma za ka yi caji ɗin da za a yi ma daban ne. Ba za a yi ma na kalar wannan ɗin ba kuma.
Okay. Ikon Allah.
Amma kuma dai shi wannan ɗin babu kuma ƙasa da shi.
Shi wannan na 25,000?
Eh gaskiya, a'a wai dutsen dai misali dutsen dai babu na ƙasa da wannan.
Ok, shi dutsen wannan. To yanzu wannan in aka zo kamar wanki da wurin guga bai yin komi?
Wannan ai ko ka cuɗa shi haka ba abin da zai yi.
Ba abin da zai yi.
Ba abin da zai yi. Kuma zarenka ba zai tsinke ba in ka kula ai kusan four times ne aka yi wannan ɗinsa.
Eh, na gani an linka zaren wajen sau uku. To yanzu wannan aikin zai ɗauke ka kwana nawa kamin ka gama shi?
To wannan dai gaskiya yau na fara shi.
Yau yau ɗin nan.
Yau yau ɗin nan na fara wannan kaga shi nan.
To zuwa yaushe za ka gama?
In sha Allahu zuwa nan da gobe ko jibi zan gama wannan aiki.
Masha
In sha Allah.
Allah. Ma Nura, Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
To yanzu wannan me ake da shi shi kuma?
Wannan necklace ne, ka gan shi?
Amma sai bokaye ko?
A'a, babu. Akwai ado, ba ka ga wani wani ɗan activist sunan shi Very Dark Man ba?
Ko ƙabilu haka suna yi? Eh, na gani.
To shi ma yana sawa kullum a wuyan shi.
Ah.
In kai activist ne ai. In kana ji shi ne ana gaya maka Ratel family.
To. To yanzu yana da wata ma'ana ne?
Eh, kawai to prove that I am African. Yeah. Yes. Real Africa.
To an gaida Malam Lawal Matazu da wannan labari naka. Kun san shi Malam Lawal duk inda ya ga labari da ya shafi rayuwa da kuma zamantakewar ɗan adam sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Masu kallo, a daidai wannan lokaci zan naɗe tabarman shirin, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ni taku Rukayya Mujahid nake cewa ku huta lafiya.